Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar ta Senegal ta fara kaɗa hantar kaɗar ta Faransa da kuma hantar ƙungiyar ECOWAS ɗin. Yanda dai za ku ji Senegal ɗin ta bayyana kan cewa za ta ƙarfafa dangantaka da AES, musamman ma dai da ƙasar ta Mali, duk da dai ƙasashen uku sun fice daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. A kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ECOWAS ɗin ta roƙi Nijar da Mali da Burkina Faso akan cewa don Allah su taimaka su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda ƙazamin faɗa ya ƙara ƙazanta tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma Ukraine, inda dai ƙasar ta Rasha ke ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Ukraine wuta. Ha kuma zalika dai, za dai ƙara jin irin yadda a ƙasar ta Najeriya, a jihar Borno, yadda dubbannin al'umma su koma suna bibiyan gidan tururuwa domin fasa gidan tururuwa da kuma tsinto abubuwa da za su ci su kai baki sakamakon halin kunci da kuma irin tsadar rayuwa da yadda ke fama da talauci da yunwa a ƙasar ta Najeriya, wanda ya sa 'yan ƙasar suka cire tsoro suka fara gaziyawa zuwa gidan tururuwa domin neman abin da za su kai baki. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Senegal za ta ƙarfafa alaƙa da Mali duk da ficewar ƙasar daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai kuma ECOWAS dai tana ganin cewa fa tabbas kar fa a samu matsala, domin tabbas ƙasar ta Senegal tana nuna sha'awarta da kuma nuna goyon bayanta ga ƙasashen uku, wato Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma kazalika, in ba ku manta ba dai, a baya ƙasar ta Senegal ta bayyana akan cewa bai kamata a ce har yanzu dai ƙasashe a yankin yammacin Afirka renon Faransa a ce har yanzu dai suna ci gaba da amfani da kuɗin na ƙasar ta Faransa ba, wanda tun a wancan lokacin kafin Basiru Faye Diomaye ya samu nasarar lashe zaɓen ƙasar ya yi wannan furuci, wanda ita karakanta ƙasar ta Faransa ta fara tsorata, domin tana tunanin cewa tabbas wannan ɗan matashin shugaban ƙasar zai iya bata cikas a tafiyan al'amuranta a ƙasashen yammacin Afirka. Firaministan Senegal Usman Sonko ya sha alwashin ƙarfafa dangantakar 'yan uwantaka da ƙasar Mali duk da kuwa matakin da ƙasar ta ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS a baya-bayan nan. Sonko ya soki ECOWAS kan yadda take tabbatar da alaƙar da ke tsakaninta da Mali, musamman ma tsauraran takunkuman da aka kakkaɓa mata bayan juyin mulkin watan Agustan shekara ta 2020 da ya hamɓarar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar ta ƙarshe. Ya ce a matsayinmu na 'yan adawa, mu ne muka fara yin Allah wadai, kuma muna ci gaba da yin Allah wadai da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa ƙasar Mali a shekara ta 2022, kamar yadda Firayim Ministan ƙasar ta Senegal wato Sonko ya bayyana yayin wata hira da tashar talabijin ta ORTM ta ƙasar ta Mali. A ƙarshen mulkinmu, irin waɗannan ayyuka ba za su taɓa samun ci gaba ba. A ziyarar da ya kai birnin Bamako, Sonko ya tattauna da Firayim Ministan ƙasar Mali Choguel Maiga tare da miƙa ta'aziyya ga harin da 'yan bindiga suka kai a Tazutin, wanda ya sanadiyar mutuwar sojojin Mali da kuma sojojin ƙasar ta hayan ta Rasha wato Wagner. A halin da ake ciki kuma, ƙungiyar ECOWAS ta ɗora wa shugaban ƙasar na Senegal wato Basiru Faye Diomaye alhakin shawo kan ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger su ci gaba da kasancewa cikin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda dai har yanzu dai ba ji daga bakin ƙasashen guda uku ba, duk da dai sun bayyana. Wanda dai ƙungiyar ta ECOWAS har yanzu dai tana da niyya da kuma buri na ganin cewa ƙasashen uku na Nijar da Mali da Burkina Faso sun dawo cikin ƙungiyar domin dai ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar wato Bola Ahmed Tinubu dai ya bayyana. Haka kuma zalika dai, in mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda mutane na bin gidan tururuwa don samun abinci a jihar ta Borno da ke ƙasar ta Najeriya. Mazauna wasu yankunan jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya da ma'aikatan kiwon lafiya sun nuna fargaba game da karuwar yara masu tamowa da ake samu a cikin jihar ta Borno, abin da suka ce na da nasaba da rashin wadataccen abinci mai gina jiki ga mata masu sharuwa. Bugu da ƙari, rahotannin sun nuna cewa ƙananan hukumomi bakwai ne a jihar ta Borno matsalar ta fi shafa. Ƙananan hukumomin sun haɗa da Marte da Kukawa da Abadan da Guzamala da Kaga da Mobar da kuma Gubio. Yaran da ke waɗannan ƙananan hukumomin sun dogara ne kacokam ga tallafin da suke samu da ƙungiyoyin agaji. Wata mata da ke aiki a ɗaya daga cikin ƙungiyoyin agajin, Fatima Muhammad Habiba, ta shaida gidan jarida cewa A da mutane ba san ana fama da wannan matsala ba. Ta ce da muka je ɗaya daga cikin waɗannan garuruwa mun tarar rabin yaran garin na fama da matsalar abinci mai gina jiki. Haka su ma matan da ke shayarwa za a gansu duk a wale, babu wani abinci mai maiƙo ko kyau da suke samu suna ci, gashi kuma suna shayarwa. Fatima Mama Bai ta ce idan har uwa bata ci ta ƙoshi ba, ta ya za ta samu ruwan nono ballantana har ta shayar da ɗanta? Ta ce saboda tsagwaron yunwa haka zaka ga mata na tono da saboda yunwa haka za ga mata na garzayawa zuwa gidan tururuwa, suna tono gidan tururuwa domin samun abinci. In ba kuma ta bare tururuwa ta kasance suna iya tara abinci a cikin gidansu, wanda hakan ne da ya sa mataye suke zuwa suke cire tsoro, suke zuwa suke fasa gidan tururuwa domin tattaro irin abubuwan da tururuwa suka tara domin su kai su safara su samu su kai baki. Wannan yanayin da ya sai inna lillahi. Babban abin tashin hankalin ma shine daji, yadda matan ke shiga daji, ke zuwa suna shiga daji har zuwa gidan tururuwa. Farko ga rashin tsaro a wuraren, ga kuma macizai da dai sauransu, wanda shi karan kansa ma gidan tururuwan ba cika so mutane su ringa zuwa gidan tururuwa ba saboda shafan aljanu da kuma gudun iskoki. Amma saboda yunwa hakan ne da ya sa wasu daga jihar ta Borno suke garziyawa zuwa gidan tururuwa domin kwaso abincin da tururuwa suka tara domin zo samu abin da za su kai baki. Tabbas dai lamarin talauci da kuma rashin abubuwa ni da kuma tsadar rayuwa gami da yunwa har yanzu dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma ga kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai babu zaman lafiya, sannan babu abin da za a ci. Abubuwan da dai sun haɗu sun yi 'yan ƙasar ta Najeriya yawa. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Rasha, inda dai ƙasar ta Rasha da Ukraine faɗa ya ƙara ƙazanta. Dakarun Ukraine da na Rasha suna ci gaba da kai wa juna farmaki a tsawon dare mako ɗaya tun bayan da dakarun Ukraine suka kutsa cikin yankin Kursk da ke ƙasar ta Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce garkuwar kare harare ta sama na ƙasar ta Rasha ta lalata jiragen yaƙi marasa matuƙa aƙalla har guda 12 a yankin na Kursk da kuma wasu a yanunan Belgorod da kuma Voronezh, wanda dai ƙasar ta Ukraine take ci gaba da ƙara kai farmaki inda kuma take ƙara mamaya. Rashan dai ta ɗaura ɗamarar yaƙi da kuma ɗamarar kawo ƙarshen ƙasar ta Ukraine da kuma duk wasu masu yunƙurin ganin sun tallafa wa Ukraine. Halin da ake ciki da Ukraine dai duk da tana ci gaba da ƙara, duk da Ukraine dai ta kutsa ta yi wasu mamaya, amma kuma ƙasar ta Rasha ta kai farmake-farmake da dama tare kuma da tura jirage marasa matuƙa. Rahoto yana cewa ana ci gaba da gwabza yaƙi a yankin Kursk, inda Ukraine ke ƙoƙarin faɗaɗa sammamanta da take yi a Rasha, sai dai ta gamu da turjiya mai tsauri daga dakarun ƙasar ta Rasha. Ukraine tana son faɗaɗa sammaman nata ne dai a Kursk, sai dai kuma ta gamu da turjiya daga dakarun sojojin ƙasar ta Rasha domin sun ƙi su ɗaga mata ƙafa, suna ci gaba da zuba ruwan wuta yadda ka san ana ruwan sama da ƙanƙara. Ha kuma zalika dai duk dai a cikin ƙasar ta Najeriya, inda dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu kan dokar da ta ninka albashin manyan alƙalan ƙasar har sau uku. Ma'ana dai an ninka albashinsu ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, har sau uku aka ninka albashin manyan alƙalan ƙasar ta Najeriya. Shugaba Bola Tinubu ya saka hannu kan ƙarin albashi ga manyan alƙalai a ƙasar ta Najeriya. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin majalisar dattawa Bashir Lado ya fitar a ranar Talata ta ce ƙarin albashin ya shafi da kuɗaɗen alawus alawus na alƙalan. Ya ce hakan ya ƙara nuna zimmar gwamnatin Tinubu na kyautata walwalar ma'aikatan Najeriya. Wannan hannu da shugaban ƙasa ya saka ya ƙara nuna zimmarsa da fifita walwalar ma'aikatan Najeriya fiye da komai, kamar yadda ya yi lokacin da ya amince da ƙarin albashi mafi kankanta ta naira 70,000 a ƙasar ta Najeriya. Sai dai su kuma 'yan ƙasar ta Najeriya tuni fa suka fara martani akan cewa ga al'umma da dama suna mutuwa saboda yunwa da kuma tsadar rayuwa da kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar. Amma shi kuma shugaban ƙasar abubuwan da ba su kamata ba shi yake zuwa yake yi, har da ninka albashin alƙalan ƙasar hannunki sau uku. 'Yan ƙasar ta Najeriya dai sun bayyana kan cewa har yanzu dai suna ci gaba da ƙara kira ga babban murya ga gwamnatin ƙasar ta Najeriya da a waiwaye su tun lokaci bai ƙure ba. Sai dai shugaban ƙasar ta Najeriya dai ya bayyana hakan ne a inda ya ƙara ninka albashin alƙalan har sau uku, akan cewa tabbas hakan zai ƙara tabbatar da ingancin gudanar da shari'a na adalci a cikin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda Bashir ya ƙara da cewa hakan zai ƙara wa ɓangaren shari'a kima da kuma daraja ta ganin sun gudanar da ayyukansu cikin yanayi mai kyau. A watan Yuni ne Majalisar Dattawan ta amince da ƙudurin bayan da Bayan da ya wuce karatu na uku. Bangaren shari'a shine wuri na ƙarshe da talaka yake fatan samun adalci, kuma ana sa ran 'yan Najeriya da ke neman adalci za su samu ba tare da la'akari da ko su wane ne ba, kamar yadda Bashir Ladan ya bayyana.